Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na musamman a kowane lokaci. Mun gode.
Ai ya ba da labarin Khidir da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Daga cikin abin da ya faru a tafiyarsu, sun shiga wata alƙarya. Khidir sai ya ga wani yaro ɗan matashi, sai ya kashe shi. Fantalaka hatta idza laqiya gulaman faqatalahu.
إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Fantalaka, suka ci gaba da tafiya, Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khidir, hatta idza laqiya gulaman, suna cikin tafiyan sai suka gamu da wani yaro dan matashi ƙarami, faqatalahu, Khidir sai ya kashe yaro. Kala, sai Annabi Musa ya ce mishi, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, yanzu haka kawai ka kashe rai tsarkakekkiya, ba ta yi komai ba, ba ta kashe wani ba. Laqad ji'ta shay'an nukura, ka zo da mummunan abu, abinda kai Kidir ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ƙarshe abun Kidir ya ce ma Annabi Musa, tafiyar mu ta ƙare. To da ya zo yake fassara ma Annabi Musa ma'anar wannan kashe yaron da ya yi, sai yake ce mishi, wa ammal gulamu.
الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu.
أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Da Kidir ya tashi ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam fashin baki game da kashe wannan yaron da ya yi, sai ya ce mishi, wa ammal gulamu, amma shi wannan yaron da ka gana kashe shi, fakana abawahu mu'minaini, babansa da mamansa, iyayensa mu'minai ne tsantsa, shi kuma yaron zai tashi a kafiri ne. Iyayen suna tsananin sonsa da ƙaunarsa. Wa ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini, haka ne ko? Iyayensa muminai ne tsantsa, fakashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra, son da suke mishi ya yawa, sai muka ji tsoron kar ƙarshe ya afkar da su a cikin kafirci da wuce gona da iri. Kadir ya ce dalilin da muka kashe shi kenan. Fa'aradana an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, sai muka yi fatar Ubangiji ya maye musu da ɗa da ya fi alkhairi akan wannan, zakatan minhu wa aqrab ruhuma, wadda ya fi shi tsarki, wadda ya fi tausayin iyaye. Ƙarshe bayan ya gama fassarar duka, sai ya ce wa Annabi Musa, wa ma fa'altuhu an amri, ba fa na yi waɗannan abubuwan akan cin gashin kaina da kaina ba ne, ba ra'ayina ba ne, ni ma Ubangiji ne ya sanar. Jama'a mun fahimta? To kaga yaron bai girma ba, amma inda ya girman an san a kafirci zai tashi, kuma zai iya kai iyayensa zuwa ga kafirci. To shi Allah haka yake, abinda bai faru ba ma inda zai faru Allah ya san shi. Duka waɗannan ayoyi abinda suke nuna mana mu ji tsoron Allah. Allah ya san komai, duk abin da muke yi Allah yana kallon mu, Allah yana sane da abin da muke yi, sannan zai mana sakayya akan ayyukan. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani.
وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma takunu fi sha'ani, ba wani al'amari da zaka fara, Harka ne na kasuwanci, harka ne na neman ilimi, harka ne na ofis, neman aure ne. Wa ma takunu fi sha'anin, ba wani al'amari da za ka tinkare shi. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu wala ko wa ma tatlu minhu min qur'anin, kuma ba abin da za ka ɗauka ka karanta na alqur'ani, shafi ɗaya ne, izu ɗaya ne, wani sumuni ne, alqur'anin duka ka karanta. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba za ka ɗauki wani sashi na alqur'ani ka karanta ba. Wala ta'maluna min amalin, ba wani aiki da za ka je ku kama wannan aikin ku ce za ku yi shi, illa kunna alaikum shuhudan in tufiduna fihi. Allah ce face muna kallon ku lokacin da kuka kama wannan aikin. Duk wani al'amari da zaka fara, alqur'ani zaka ɗauka ka karanta, sallolin nafilfili zaka yi, waɗansu sadakoki da ayyukan alkhairi zaka yi. Wala ta'maluna min amalin, ba wani aiki da za ku fara, illa kunna alaikum shuhudan id tufiduna fihi. Allah ce face muna kallon ku lokacin da za ku fara wannan aiki. Allah sai ce wala ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, babu wani abu da zai koyu ma Allah daidai ƙwayar komayya a sama ne ko a ƙasa. Wala asgar min dhalika wala akbar, babu wani abu da ya kasa ƙwayar komayya ko ya fi ƙwayar komayya, illa fi kitabin mubin, face yana rubuce a cikin lauhul mahfuz. Allah ce komai Allah yana sane da shi. Duka waɗannan ayoyi abin da suke isar maka na saƙo shine cikan ilimin Allah game da komai. Duk abin da kake yi, duk abin da nake yi, Allah na kallon yana sane da abin da muke yi. Shi yasa yana daga cikin asara ta rayuwa, asara ta rayuwa shine ya zama kai iya abin da ka sani lokacin da ka ɓuya ne za ka saba ma Allah. Akwai waɗanda su yastakhfuna minan nas
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
wala yastakhfuna min Allah. Yastakhfuna minan nasi, suna ɓoye miyagun ayyukansu ga barin idon mutane. Hankalinsa zai tashi ne idan wani ya san mummunan aikinsa. Wala yastakhfuna min Allah. Allah ya ce amma ba ruwansu da Allah. Allah ya gani wannan ko oho, ko oho, ba su tunanin abin da suke yin nan Ubangiji yana gani, Ubangiji ya hana, Ubangiji shine mai hisabi. Damuwansu kar mutane su gani. Yastakhfuna minan nas, Allah ce suna ɓoyewa gabarin idon mutane. Wala yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, amma ba su ɓoye ma Allah. Wa huwa ma'ahum, Allah kuma shi ke tare da su. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, lokacin da suke kwana suna kitsa abin da Allah bai yarda da shi ba na zantuttukan su. Ayi ta kulla abubuwa wadda Allah bai yarda da shi ba, wani cikin dare, wani da a kwana ana yi, Allah ce bai dame su ba. Wa kana Allah bima ya'maluna muhita, Allah kuma ya san duk abin da suke yi ciki da bai na wannan abu. Jama'a mun fahimta? Duk abin da muke yi Allah ya sani, duk abin da muke Allah ya sani. Ayoyin da za mu ci gaba da karantawa za su ci gaba da mana bayani ne akan Allah ya san abin da muke yi. To kai ai ya kamata ka fahimci saƙon da ake so a isar maka. Duk abin da za ka yi Allah ya ce na sani, na sani, na sani, na sani. Ai wannan saƙo ne.